السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da saduwa a cikin wannan shiri ɗin wanda silsila ne, zama na farko, mai taken "Daga kundin magabatanmu", wanda yau za mu haɗa bakin zare ne tsakanin ɗaya daga cikin maganganun magabata da ɗaya kuma daga cikin malaman Tijjaniya wanda yake raye, da yake tabbatar mana da cewa ɗariƙar Tijjaniya ba addinin Musulunci ba ne, wani addini ne na daban, wani addini ne mai zaman kansa. Kowa ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne da shari'a ta addinin Musulunci. Wannan malami a lauyan gaba gaɗi, limamin Abuja, malamin Tijjaniya, yana tabbatar mana da cewa Tijjaniya daban, shari'a kuma daban. Mu saurare shi.
Ba ya da alaƙa da ɗariƙar mu ta Tijaniya. Ɗariƙar mu istighfari ne da salatin Annabi da la ilaha illallah. Mas'ala ce ta shari'a, kaɗa ganga. Wanda ya kaɗa ya dogara da ra'ayin su Ibnu Hazm al-Andalusi, ya dogara da fatawa ne mujtahidun mukhti'un. Ba ya da alaƙa da ɗariƙar mu ta Tijaniya. Ɗariƙar mu istighfari ne da salatin Annabi da la ilaha illallah. Mas'ala ce ta shari'a, kaɗa ganga.
Ya ce kaɗa ganga ba shi da alaƙa da ɗariƙarsu ta Tijjaniya. Kenan ɗariƙarsu ta Tijjaniya wani abu ne. To da me kaɗa ganga yake da alaƙa? Ice abu ne na shari'a. Kenan shari'a kuma wani abu ne na daban. Sannan kuma sai ya ringa maganar malaman da suka yi bayani a kan kaɗa ganga, duk kaga malamai ne na shari'a.
Wanda ya kaɗa ya dogara da ra'ayin su Ibnu Hazm al-Andalusi, ya dogara da fatawa ne mujtahidun mukhti'un lahu ajrun wahidun.
To wannan kai tsaye yana nuna mana daga bakinsa. To kuma a cikin dama wannan littafi na At-Tuhfatu Saniyya bi Tawdihi Tariqati Tijjaniya na Muhammad Tahir Maigari ya tabbatar mana da cewa ɗariƙar Tijjaniya ba addinin Musulunci ba ne ba, inda ya yi babi ice at-ɗariƙatu Tijjaniya afdalu min dinil Islami a wajen 'yan ɗariƙa. Wannan shi ne ice idza nazarna ila fadli hadhihi sala, idan muka yi duba ga falalar da suka ba wa salatai na ɗariƙunsu, ice hasbu ma qarrarahu Shehu Tijjani, kamar yanda shi Shehu Tijjani i bawa a salatai da zikiransu na ɗariƙar Tijjaniya falala, ice thumma nazarna ila anna hazihi salata aidan min al-adhkari allati takawwanat alaiha at-tariqatu Tijjaniya. Ice sannan muka yi duba kan cewa wannan salati ɗin yana cikin salati da aka gina ɗariƙar Tijjaniya, ice nudriku, to za mu riski cewa biyaƙinin, tare da yaƙini, inna ɗariƙata Tijjaniya, cewa tabbas ita ɗariƙar Tijjaniya dinun jadidun mustaqil. Ice za mu tabbatar da cewa ɗariƙar Tijjaniya wani addini ne sabo mai zaman. Dr. Ɗahir Mai Gari ya ce inna ɗariƙata Tijjaniya, tabbas ɗariƙar Tijjaniya, ice dinun jadidun, addini ne wanda yake sabo, mustaqil, mai zaman kansa, an dinil Islami, daga addinin Musulunci. Addinin Musulunci daban, ɗariƙar Tijjaniya daban. Ice kuma istiqlalan tamman, ice zaman kai cikakke, ba wata alaƙa tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da kuma wato ainihin addinin Musulunci. Ice wa bittali innaha fi nazari ashabiha, ice kai in ka biyo bayan wannan ma ita ɗariƙar Tijjaniya ma afdal, ita tafi falala a wajen 'yan ɗariƙar Tijjaniya ɗin, min dinil Islami, fiye da addinin Musulunci. Wannan yana daga cikin kundin magabata da suka yi bayani akan wannan ɗariƙa a cikin littafin At-Tuhfatu Saniyya bi Tawdihi Ɗariƙati Tijjaniya. Insha Allahu a zama na gaba za mu ƙara jin wasu daga cikin aƙidu na wannan ɗariƙa ɗin, don wanda zai ɓata ya ɓata akan ilimi, wanda kuma zai shirya ya shirya akan ilimi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.